To fa, an saka farautar Ganduje. Abba Gida Gida ya ce bai yarda da bashin da gwamnatin Ganduje ta ciyo ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Abba Gida Gida bai yarda da bashin da Ganduje ya ciyo ba. Hasali ma Abba Gida Gida ya buga teburi akan lokacin da ya ga asalin bashin da wato gwamnatin Ganduje ta siyo, inda yake magana akan cewa lallai kamata ya yi a ce Abba Gida Gida, kamar yadda yake bayani, yana cewa kamata ya yi a ce wato mai girma Ganduje shi ya zo ya bada wato duk wani abun da za a yi handling da shi a ɓangaren wato handing over da za su yi a gwamnatin. Ya kamata a ce shi ne ya zo wato inda ya miƙa hannu da hannu. To amma sai dai bai ji daɗin wakilcin da mai girma Ganduje ya ɗauka ya bada ba, saɓanin an samu kurakurai abin da yake kallo a cikin shi, wato wanda yake kallo a matsayin kuskure. Tuni dai Abba Gida Gida ya fara nuna cewa dole ne za su yi bincike a kan wato ainihin bashin da Ganduje ya ciwo ma jihar Kano. Tabbas wannan na biyo bayan wato bayan rantsar da Abba Gida Gida, bayan wannan da labarin ya fito. Sai dai Abba Gida Gida ana kallon cewa a yau ne ya shiga ofis domin fara gabatar da ayyukan da ya kamata, musamman ofis ɗinsa. To amma sai dai Abba Gida Gida ana masa wani kallo na cewa wato akwai abubuwa da dama wanda ake ganin zai yi gyare-gyare, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda gwamnatin Kano ta tahi, wato ma'ana yadda ake kallon cewa tun farko wato jam'iyyar APC ita ke gabatar da mulki. To amma kuma sai aka samu saɓanin da wato jam'iyyar APC ta yi rashin nasara, wanda hakan ya ba Abba Gida Gida damar zama gwamna wato a cikin jam'iyyar NNPP, wanda hakan ke nufin cewa wato jam'iyyar wato APC ta yi rashin nasara a zaɓen shugaban ƙasa a Kano. To amma sai dai abin ya babbaya da ƙura, inda ake kallon cewa yanzu dai wato Abba Gida Gida shi ake jira, ake sauraron a ji irin hukuncin da zai yanke sakamakon irin kurakuran da ake kallon cewa gwamnatin Ganduje ta tafka, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda wato aka karɓi mulki wato a hannun Ganduje, wanda tun farko ma ake kallon cewa tamkar kamar ba zai bada wannan mulki ba. To amma sai dai daga bisani wato lokacin da aka fara zargin mai girma Ganduje, sai dai mai girma Ganduje wato daga ɓangaren wato jam'iyyar NNPP sun yi magana akan cewa ana yi masu kafar angulu, musamman ma idan aka yi duba da ɓangaren wato siyasa, wato idan aka yi ɓangaren aka duba da ɓangaren da ake nema a ɗauki mulki a basu, to sun ga ana masu kafar angulu, wanda tuni jam'iyyar APC ta hito ta kare kanta akan wannan kalamai da jam'iyyar NNPP take faɗi, inda jam'iyyar APC take magana cewa babu magana ungulu, musamman ma akan wannan wato mukami da ake so a bada. Hasali ma su so suke su ɗauki wato wannan mulki su bada shi salin alin ba tare da wani matsala ba. Tuni dai aka zira ido akan cewa a ga yaya shin ko shi wato mai girma Ganduje zai ɗauki wannan mulkin ya bada. To amma sai dai tun ana sauran ma washe gari, sai ga mai girma Ganduje yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara miƙa mulki ba tare da wani matsala ba, inda ya miƙa mulki salin alin wato daga Abba Gida Gida. To amma sai dai Abba Gida Gida bai ji daɗin yadda Ganduje ya wuce Abuja, sakamakon maimakon ya tsaya ya bada wato mulki, musamman ma ya miƙa sa da Abba Gida Gida wanda zai gaje shi. To amma sai dai ana kallon wannan ba wata matsala ba ce, sai dai ana kallon cewa kamar wato mai girma Ganduje ya yi hakan ne ba don wani abu ba, sai don gudun kada wani abun da ka je ka dawo ya biyo baya. Sai dai ana kallon cewa mai girma Ganduje wato akwai kurakuran da yasa ya yi saurin miƙa mulki ba tare da wato ya fuskanci wata damuwa ba. Hasali idan aka yi duba da irin maganar da Abba Gida Gida ya buga, ya yi magana ne akan cewa wato ya ji haushin rashin tsayawar wato ainihin mai girma Ganduje ya miƙa wannan mulki. Shi yasa ake kallon cewa kamar akwai wata ƙasa wadda ake kallon cewa Abba Gida Gida kila akwai shirin da ya gabatar. Tabbas wannan ƙalubale da ke faruwa, musamman idan aka yi duba da jam'iyyar wato APC da NNPP a jihar Kano, wannan abin ya samo asali ne tun lokacin da aka ce jam'iyyar APC ta yi rashin nasara. To sai kuma tsama ta kamar tsami, musamman ma idan aka yi duba da Ɓangaren Ganduje da ɓangaren 'yan Kwankwasiyya. Tabbas wannan ƙalubale da ake fuskanta, musamman idan aka yi duba a jihar Kano, hakan na nufin cewa wannan wato dambarwa ba lallai ba ne a ce dan yanzu ta ƙare, domin kuwa ana kallon cewa dama akwai abin da zai biyo baya, kuma ana kallon cewa akwai abin da ka je ka dawo, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda ake buga adawa a jihar Kano a tsakanin jam'iyyar NNPP da APC, wanda tuni ma aka kaudar da jam'iyyar PDP a cikin wannan tsari, wanda yanzu babu wata adawa da jam'iyyar PDP take yi a jihar Kano. Idan aka yi duba da yanayin yadda jam'iyyar NNPP ta zo ta rihe jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP. Tabbas wannan ƙalubale da ake kallo, ana kallon sa ne a matsayin cewa wato shi mai girma Ganduje ka iya fuskantar barazana ta wani ɓangaren idan aka yi kallo, idan aka yi duba da yanayin yadda wato Abba Gida Gida yake so ya kawo wasu tsare-tsaren. Sai dai abin jira a gani shine, shin ko Abba Gida Gida zai haƙura da wasu matsalolin da ya kalla? Abin jira a gani shine, tabbas wannan ƙalubale da ake kallo, ana kallon cewa mai girma Ganduje ka iya fuskantar abubuwan da ba a taɓa yin tunani ba. Tuni dai ake tunanin cewa akwai shugabannin da ka iya barin jihohinsu ko kuma su bar ma ƙasar baki ɗaya, wanda hakan ya sa ko shi Matawalle na jihar Kano, na jihar Zamfara, ana kallon cewa shi ma ya yi ƙoƙarin fita waje. Sai dai ana kallon cewa kamar yana gudun kada jam'iyyar wato hukumar EFCC ta kama shi, shi yasa ake kallon cewa kamar hakan ya sa shi ya gudu kuma ya koma gefe guda. Duk da dai wato shi ainihin wato Matawalle ya yi to ya kare kansa akan wannan magana, inda yake magana cewa ya tafi ne waje ba don komai ba sai don a duba masa lafiyarsa, domin ko yana cikin wani yanayi wanda ba lallai ba ne ya ma wani bayani, wanda tuni kuma wasu suke kallon cewa kamar ya guji, yana gudun ne kada a kama shi. Tabbas wannan ƙalubale da yake faruwa, musamman ma idan aka yi duba da 'yan siyasa, musamman ma 'yan adawa waɗanda suka samu nasara, ana kallon cewa akwai waɗanda sun tafka kurakurai wanda ba su taɓa tunanin ba abokan waɗanda suke takara da su ne za su ci wannan muƙami ba. Sai dai ana kallon cewa hakan ka iya kawo sabon sauyin salo, domin kuwa idan aka ce ana yin irin haka, hakan na iya kawo ƙarshen duk wata ɓaraka da ake tunani. Sai dai abin jira a gani shine yanzu, musamman ma a jihar Kano, shin ko Abba Gida Gida zai haƙura da wasu kurakuran da ya kalla, musamman ma da ake kallon cewa jam'iyyar wato APC mai mulki ta tafka? Ana kallon daga ɓangaren Ganduje akwai ɓangarorin da ya buga kurakurai wanda ake kallon cewa shin ko ana ganin cewa Abba Gida Gida zai iya ɗauke kai akan wasu abubuwan. Sai dai jim kaɗan bayan wato shigar shi ofis, an ga cewa ya fara nuna ɓacin ransa kan wasu kurakurai da ya gani. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙaraurawa. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Sai an jima, sai mun haɗu a wani sabon shirin.